Rundunar 'yan sanda ta ba da umarni a kama mai masaukin baki a wani biki da aka raba man fetur a can jihar Lagos. Sannan a ƙetare, Saudiya ta janye takunkumin sufurin jiragen sama akan Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 3 ga watan Sha'aban, shekara 1443 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 6 ga watan Maris na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba kamar yadda aka tsara. Bar mu fara daga can birnin tarayya. Ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya shirya tsab domin kaddamar da wani kwamiti wanda ya sake sasantawa kan yarjejeniyar shekarar 2009 tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar nan ASUU a gobe Litinin. Ana sa ran kwamitin zai kammala rahotonsa a cikin makonni 6 daga lokacin da aka kaddamar. Yarjejeniyar ta shekarar 2009 dai ita ce jigon takaddamar da ke faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ƙungiyar ASUU take sha zargin gwamnatin tarayya kan gazawa wajen aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma. A shekarar ta 2009 dai gwamnatin tarayya ta amince za a sake riƙa bibiyar tsarin yanayin aiki na malaman jami'in ƙasar nan bayan kowace shekara 5, wanda yarjejeniyar ta ƙunshi batun albashi da alawus alawus na malaman da sauran bukatu da suka haɗar da bunƙasa asusun kula da bunƙasa jami'o'i a Najeriya. Tutukun hukumar shirya jarabawa shiga jami'o'i da sauran manyan makarantu a ƙasar nan JAMB ta ce kaso 100 na matsalolin da ɗalibai ke fuskanta wajen rijistar jarabawar ta bana su ne suka jawo kansu. Magatakardar hukumar ta JAMB, Farfesa Isaac Olede, shi ne ya bayyana hakan a birnin Ibadan na jihar Oyo lokacin da yake bibiyar aikin rijistar jarabawar da shekarar 2022, inda ya duba halin da ɗaliban da suka yi korafi ke fuskanta ƙalubale wajen yin rijistar jarabawar. Ya bayyana cewa cikin matsalolin da ɗaliban suke fuskanta akwai rashin haɗin kai daga iyalansu da shigar da bayanai ba daidai ba, musamman ma na katin shaidar ɗan ƙasa, da rashin bin ƙa'idoji da matakai da aka shimfiɗa wajen yin rijistar, musamman ma wanda JAMB ɗin ta samar. Da aka tambaye shi kan sarƙaƙiyar da ke tattare da tsara rijistar da kuma yadda aka takashe cibiyoyin da za su yi aikin rijistar, shugaban na JAMB ya ce hukumar ta zaɓi ware cibiyoyi na musamman ne don tabbatar da aikin rijistar domin tseratar da ɗalibai daga faɗawa hannun masu zambata da kuma sace bayanansu. To a ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyar PDP a can jihar Ebonyi ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da babbar kotun jihar Ebonyi ta yanke dangane da ƙarar da aka shigar da ke kalubalantar gwamna David Umahi bisa matakin da ya ɗauka na sauya sheka daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyya mai mulkin ƙasar nan APC a jihar. PDP ta bayyana hukuncin a matsayin wani abin kunya da mai shari'a AH Njoku ya yanke a kan sauya shekar da gwamna David Umahi ya yi. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar, shugaban PDP na jihar Tochukwu Okeriye ya bayyana cewa jam'iyyar za ta rubuta korafi akan alkalin zuwa ga majalisar koli kan harkokin shari'a ta ƙasa. A kuma za a kai karar lauyoyin da suke cikin shari'a zuwa ga uwar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar nan NBA. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda a can jihar Lagos da kashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar ta Lagos Abimbola Alabi ya bayar da umarni a kama wadda ta shirya wani biki wanda ya kasance ta kasance mai riƙe da sarautar gargajiya ta Eyolun Oken a masarautar Kemta mai suna Chidinma Obulu, wadda ta raba man fetur a matsayin tukuici ga mahalarta wani biki da ta shirya a wani gidan taro da ke jihar Lagos. A wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen mako, jami'in hudar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Lagos Adekunle Ajibutu ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan ya bayar da umarni a kamo duk wanda ke da hannu akan al'amarin. Sai dai mai shirya bikin dai ta nemi afuwar raba man fetur ɗin da ta a wurin bikin, biyo bayan martanin da 'yan Najeriya suka yi dangane da faifan bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta kan yadda aka yi rabon man fetur ɗin a wajen bikin. To bari mu dawo birnin Dabo daga can birnin na Iko, inda ƙwararru a ɓangaren kiwon lafiya suka bayyana matuƙar damuwa dangane da yawaitar karuwar masu cutar amosanin jini da aka fi sani da sikila a birnin Kano da kewaye. A ƙaramar hukumar Bebeji kaɗai sama da yara 300 ne ke fama da lalurar ta sikila, wanda hakan ke haska irin tsananin da ake ciki da kuma buƙatar kulawar lafiya ta gaggawa.
A cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Bicho Christopher ya nazari kan halin da masu fama da wannan lalura ke ciki a jihar Kano. Ga kuma Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Hauwa'u Garba, wata mazauniyar Sabon Garin Bebeji, yanzu haka tana cikin tsaka mai wuya bayan da aka yi mata dashen ƙashi domin gyara mazaunanta da ya samu matsala sakamakon rashin isasshen jini sanadiyar ciwon sikila da take fama da shi. Mahaifiyar Lami Garba, wadda ta rasa yara biyu cikin 'ya'yanta huɗu a dalilin cutar, ta bayyana ƙalubalen da ke tattare da cutar.
Sai mai sati guda muna cikin wannan ciwo. Duk wata mun je asibiti sai dai a ce jini. Rashin jinin nan ma yana bata min rai, saboda wani lokacin zaka je taimakon jinin, wani ma ba lalle ne zai ce gashi ba. To mu dai a lokacin da aka yi mana aure, a gaskiya a sanan wannan wayewar bata fito ba.
Kamar yadda Lami ta yi bayani, shi ma Hassan Salisu ya haifi yara huɗu masu ɗauke da sikila sakamakon yin aure ba tare da yin gwajin ƙwayar halitta ba. Sai dai kash, dukkanin yaran sun rasu kafin cika shekaru 10 da haihuwa.
Na fi yara da ita guda biyar, amma dukka guda huɗu sun mutu. Kemis kemis ba inda ban zagaya ba. A cikin sati dai da kyar muke baccin kwana 3. Kai, ni sai da na kai lokacin da nake tunanin in rabu da ita saboda in huta da wahalan wannan sikila.
Kazalika wani majinyaci Musa Usman an tabbatar da cewa yana ɗauke da sikila tun haihuwarsa. Musa yana da shekaru 13 yanzu haka a duniya, amma da ƙyar yake iya tafiya saboda raɗaɗin da yake fuskanta a duk lokacin da ciwon ya tashi.
In na kwanta bacci da yawa, ina tashi ina jin kafata ta neman ciwo, ko na ji Kwankwaso na ya riƙe, albashin kafata ta riƙe, tafiya bana kasa, miƙewa bana iya yi. Gwamnati ta shigo wannan cikin a samun mana maganin da zai dinga yin maganin ta.
A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, Najeriya ke ɗauke da kusan rabin ɗaukacin jarirai sama da guda 300,000 da ake samu masu fama da cutar sikila a duniya a kowace shekara. Abin takaicin a nan shine, waɗannan yaran kimanin 150,000 ka iya mutuwa tun suna ƙananan yara saboda jahilci da rashin kulawar da ta dace. Da aka tuntuɓi babbar daraktar ƙungiyar masu ɗauke da sikila a nan Kano, Rukayya Kamal Ibrahim, ta bayyana yadda ake samun ƙaruwar masu ɗauke da sikila a jihar nan akan abin damuwa.
Da yawa ana yin auren masu ita wannan larurar, ko kuma a je yin gwajin ba za a yi gwajin irin na shi sikilan ba. Larurar sikila tana buƙatar a dube ta kuma a ƙaurace mata.
Domin ganin an rage yawan masu ɗauke da cutar, kwamandan Hizba na Bebeji, Hamisu Hamza Bebeji, ya ce rundunar ta tilasta wa al'ummar yankin dokar gwajin ƙwayar halitta kafin aure.
Idan aka ce wani zo ya aure, ya tabbatar dagaci ya turo, mai unguwa ya turo, an zo an je an auna, kuma haka ake yi. Sai muka yi liaison da asibiti cewa mutane za su zo nan mu ba su takarda, su kuma su je asibiti mu ce a yi musu gwaji HIV, genotype ɗin nan da kuma juna biyu don gudun matsala. Kuma gwajin nan kafin ɗaura aure sai an kawo shi an gani inda matsala ana ƙoƙarin canzawa.
Shi ma wani masanin halitta da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Ilyasu Yusuf Garin Malam, ya ce kamata ya yi a sanya wannan doka ta gwajin jini ta zama tilas a duk faɗin jihar nan.
A rana muna samun wanda za su zo da irin tsananin ciwon jiki. Muna samun kamar mutum 15, mutum zuwa 20. A kwana 5 za ka ga kamar mutum 100 kenan masu irin wannan larura. Dole al'umman gari, sarakuna, malamai da kuma gwamnati duka su shigo cikin wannan al'amari. Yadda za a yi a kiyaye daga yaduwarta shine ta hanyar yin gwaji.
A nasa ɓangaren, mataimakin daraktan tsare-tsare na shirin kula da lafiya a jihar nan, Dr. Abdullahi Sala Ahmad, ya ce an sanya masu cutar sikila a ƙarƙashin shirin tallafawa kiwon lafiya kyauta na jiha.
Su masu wannan cuta ta amosanin jini ta sikila su sama da 4,000 muka yi rajista ƙarƙashin wani tsari a faɗin jihar Kano. Duk sanda rashin lafiya ya same su, za su je asibiti, za su sha magani ba tare da sun biya ko kwabo ba.
Yayin da ake shirin aiwatar da waɗannan matakan, abu ne mai matuƙar mahimmanci dukkanin masu niyyar yin aure su tabbatar da matsayin jininsu kafin su ce na amince, kamar yadda ake sa ran gwamnatin jiha za ta kafa dokar tilasta gwajin jini kafin aure.
To da fatan za a riƙa nazari kafin a furta cewa an amince din. A gaida Kamaluddin Muhammad da fasar rahoton Victor Christopher dangane da halin da ake ciki akan annobar cutar nan ta sikila. A nan kuwa, gwamnatin tarayya ta ce Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan mata da ake yi wa kaciya a faɗin duniya, inda kimanin 'yan Najeriya miliyan 32.5 ke fama da matsalar. Yayin da take jaddada cewar Mata tauye haƙƙin yara mata ne, gwamnatin tarayyar ta buƙaci masu ruwa da tsaki akan su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo ƙarshen wannan mummunar ɗabi'a a faɗin ƙasar nan. Ministan yaɗa labarai da kuma raya al'adu na ƙasa, Alhaji Lai Muhammad, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar domin tunawa da ranar yaɗa labarai ta yara ta duniya a bana, ya bayyana cewa ilmantar da al'umma a kowane mataki zai taimaka wajen tabbatar da ganin cewa an daƙile wannan ɗabi'a. To ana shan labaran na barka da asuba daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, yanzu bari labarin na barka da asuba ya tsallaka ƙetare, inda ƙasar Saudiya ta ɗage takunkumin da ta kakabawa jirage da ke shiga ƙasar daga Najeriya da ma waɗansu ƙasashen duniya, a wani ɓangare na daƙile yaduwar annobar nan ta corona, musamman samfurin Omicron. An da sanya takunkumin ne a ranar 8 ga watan Disamba na shekarar bara, wanda ya hana gudanar da shirye-shiryen aikin hajji da kuma umara a wannan shekara da muke ciki ta bana. A jiya ne dai hukumomin ƙasar ta Saudiya suka sanar da wannan ci gaba tare da jingine waɗansu dokokin kariya daga cutar ta coronavirus. Kazalika sanarwar ta kuma tabbatar da cewa ɗage wannan takunkumi ya shafi ƙasashe daban-daban na duniya har guda 17 baya ga Najeriya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na harkokin kasuwanci, hukumar bada lamani ta duniya IMF ta bayyana cewa za ta gabatar da buƙatar ƙasar Ukraine na neman rancen gaggawa na dala biliyan 1.4 a gaban shugabannin gudanarwar ta. Hukumar ta ba da lamani ta duniya ta kuma yi gargaɗin cewa ƙasashe da ke da alaƙar tattalin arziki da ƙasar Rasha na fuskantar barazana ta samun yankewa ababen buƙatu na yau da kullum, tare da ba da tabbacin cewa yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa da kuma takunkumin da ake sakawa zai haifar da matsalolin tattalin arziki ga waɗansu ƙasashe na duniya. Ta kuma ƙara da cewa tuni farashi na ababen more rayuwa daban-daban, ciki har da alkama, suke tashin goron zabi a kasuwannin duniya sakamakon yaƙin da ke faruwa a can ƙasar ta Ukraine.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta jingine batun cefanar da ƙungiyar ƙwallon kafan wanda mamallakin ta Roman Abramovich ya bayyana cewa zai yi, yayin da aka tabbatar da cewar dan wasa Kai Havertz ya taimaka wa ƙungiyar wajen samun nasara da ci 4-0 akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a wasannin wannan mako. Dai daukacin jagororin cikin fili na ƙungiyoyin ƙwallon kafar sun saka kambun hannu mai ɗauke da tutar ƙasar Ukraine yayin da aka yi tsit na ɗan tsawon wani lokaci gabanin fara wasannin don nuna goyon baya ga ƙasar Ukraine wacce take fuskantar har-haren sojoji daga ƙasar Rasha. Yaƙin dai ya shafi ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Chelsea a daidai lokacin da Abramovich ya saka ta a kasuwa gudun kar ƙasar ta fara bincike na zargin da ake yi cewar yana da alaƙa da shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin. Makaddashin kuɗaɗen kuma makudan kudade da hamshakin mai kuɗin ya kashewa ƙungiyar sun tabbatar da cewa Chelsea ta lashe gasa daban-daban har guda 19 a ƙarƙashin jagorancinsa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen ya nuna cewa da yardar Allah garin Bichi da ke jihar Kano da Gamawa a jihar Bauchi za su kasance cikin rana da kuma zafi kan ma'aunin Celsius 41 da 42, yayin da Danja da ke jihar Katsina ake sa ran za a fuskanci cida sai kuma zafi daga bisani kan ma'aunin Celsius 40, sai Ilorin da ke jihar Kwara da ake sa ran za a fuskanci yanayin cida akan ma'aunin Celsius 37. A kudancin ƙasar nan kuwa, jihar Bayelsa har ma da jihar Ondo ana sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'aunin Celsius 31 da 34, sai kuma jihar Imo da ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida a kan ma'aunin Celsius 34. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru ana sa ran za a fuskanci yanayin cida da budewar rana daga bisani kan ma'aunin Celsius 30, sai birnin Banjul da ke ƙasar Gambia da ake sa ran za a fuskanci rana kan ma'aunin Celsius 32. To.
Sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanin su. Tun da farko an ji cewa gwamnatin tarayya za ta ƙaddamar da kwamiti domin sake bibiyar yarjejeniyar shekarar 2009 da aka kulla da ƙungiyar malaman jami'u ta ƙasa ASUU da ke yajin aiki a ƙasar nan. Kuma ana sa ran ƙungiyar, wato za a miƙa rahoton kwamitin da za a kafa a cikin watan Afrilu. Ita kuwa PDP ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotu dangane da sauya shekarar gwamnan jihar Ebonyi zuwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda kuwa ta ba da umarni a kama mai masaukin baki a wajen wani biki da aka raba man fetur a can jihar Lagos. A ƙetare, an je da ƙasar Saudiya ta janye takunkumin sufurin jiragen sama akan Najeriya da waɗansu ƙasashen duniya saboda annobar corona. Kara da kiyashi ɗaukar mara sani, kara da kiyashi ɗaukar mara sani, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. To a madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon Barka da ƙarshen mako. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.